Mene? Tawaddudul Jariya. Wato littafin yana ban sha'awa ƙwarai wajen almajirai, don yana abin nan, jawo hankalin mutane wajen neman ilimi. Kullum ina maku bayani akan ɗan littafin. In mutum ya saye ta, ya yi ta kallon ta kawai, gobe za ka ga ya kara himma a karatu. Don wani abu ne wanda yake bai faruwa, sai ka ga ya faru. Tawaddudul Jariya wata yarinya ne, ana kiranta Ahu. To shikenan, ma'ana tawaddud aljariya, wato ubangijinta mai arziki ne, kaza kaza, wato sai ya sa ta makaranta, ya manta ma da ita a makarantar tunda ya shagala da arziki. To shine har ya mutu. Da ya mutu sai ya kira ɗansa kusan ya mutu, ya ce, "To, ga dukiya zan bar maka, amma ka nisanci sabo, fa innal ma'asi tuzilun ni'am." Ko mai ni'imanka, sabo yana kau da arziki. Ka yi aiki da shi, aikin da yake shine Allah ya ce. To da uban ya mutu, sai yaron sai ya yi wato indimaji a cikin jin daɗi, wato har ya kai shi iyaka sai ya ɗebi kuɗi kawai ya tafi yawon duniya ko ta ina, yana shiga jiragen ruwa, ya je nan yana sauka gidan karuwai, ana goge, ana komai. In kuɗi ya kare ya dawo ya ɗiba. Yana nan, yana nan har kuɗin ya ƙare. Ranar ya rasa yadda zai yi, sai aka ce, "Akwai kuyangar babanka a makaranta." To shine zai ya kamo ta zai sayar. To shine sai ta ce masa, "To kaga babanka ya ce maka fa innal ma'asi tuzilun ni'am, kai baka yi ba. Gashi na wannan dukiya da ka mallaka ya ishe ka ka rayu ka raya wasu, sai zamo kai ma baka rayu ba." Ya ce, "To amma abin da za ka yi shine, in kuɗi kake nema, to ba kasuwa ne za ka kai ni ka sai da ni ba. Ka nemi kuɗi ka sayi kaya masu kyau na ado, ka je ka ce ma Harunu Rashid kana da kuyanga na sayarwa. In ya tambaye ka nawa ne, ka ce biliyon biliyon so biliyon." Sai ya ce mata, "Za a ce mun yi hauka." Sai ta ce, "A'a, ba za a ce mun yi hauka ba." To sai aka kai ta. Lokacin da aka kai ta, ya nuna ta gaban Harunu Rashid, ya ce, "Ga ta." Ya ce, "To lallai wannan yarinya kyakkyawiya ce. To amma nawa ne za a biya ka kudinta?" Ya ce, "A ai abin da aka fara da shi shine za a cika da shi." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Biliyon so biliyon." Ya ce, "Me ya same ka?" Ya yarinya ta ce, ya Haruna Rashid, ta yi waƙa ta yabe shi. Ta ce, "Baka karanta abin da Allah ya ce a cikin Suratul Bakara ba? Fasbahu bakrata. Kuɗi nawa ne aka sayi bakara ɗin? Ko ba an ce kawai a cika fatan ba, fata kuma ɗanye ne, ana ta cikawa yana ta boduwa." Yace in ka ita ne da gyara, in baka san wannan shi ne ke ba, to yana nuna kenan baka karanta Alkur'ani ba. Biliyon so biliyon. To shine ita ta karɓi maganan daga nan. Sai ya fara ce mata, "To wai me yasa zaki yi tsada haka?" Sai ta ce, "A'a, baka san abin da da kana tuna cewa a Suratul Bakara an yi wannan magana, ko ba ka manta ba?" Ya ce, "Ai ka manta." Ya ce, "Yi to me ya tunar da kai?" Ya ce ke ta ce, "A ilimi ne ya tunatar da kai."
Don haka a ce tun da ilmi kake saye a yanzu, ilmi sai dai kawai gwargwado abin da ka mallaka. Ya ce, ke wannan yarinya kin wuce iyaka da magana. Ya ta ce, ko kaɗan ban wuce iyaka ba. Ya ta ce, to ai a ilmi me kika sani? Ta ce ba ta san abin da ba ta sani ba. Ku sami ɗan littafin nan, na sha faɗa, ko saya ko dun dariya ma za ka yi dariya in ka dinga jin abin da take faɗi. To shine aka tara malamai, aka ta Haruna Rashid kuwa ka san mai nishada ne akan ilmi. Aka tara malamai har wanda ake sai malamin duniya Ibrahimul Julha, hadda shi an kawo shi. Da aka tara su sai ce, to wannan zan jarrabe ki, in waɗannan duka kin rinjaye su a ilmi, to zan ƙara tsadan kuɗinki fiye da yadda aka faɗa ɗin. Ita ce shi kenan. Sai ta ce masa, ma hawal ilma jami'an ahadu la walau ma rasahu alfu sana, ba wanda zai tara ilmi ya gama ko da yana karatu shekara 1000 ne. Sai ta ce, to amma yadda kai nan kuma ka kyauta, don adalci ne ya sa ka yi, da wa za a fara? Wato da aka fara yin abin, malamai malam shiki ya ɗuri ruwa, wannan ya je ya yi fitsari ya dawo, wannan musamman Ibrahimul Julha ya san duk in abu ya gagara a ƙarshe a gare shi zai koma. To don haka in kun sami littafin za ku abin nan. Ita kuma sai ta sanya sharadi, ga waɗannan kayanta mai kyau, wanda duk ya kada ita ya ɗebi kayan, amma ita wanda kuma duk ta kada shi, shi ma ya je sarki ya tara kaya a bashi yifi. To wannan shi yasa wasu malamai suka yi waje, aka shiga kogin ilgazi, aka shiga kogin tajwidi, aka shiga kogin abin nan a fiqhu, aka shiga kogin kira'a na Alkur'ani, aka shiga tafsiri, aka duk fannin nan aka yi ta shiga ana rasawa da ita. Kowane malami sai ta karɓi tsummo karansa, kuma sai ya faɗa da bakinsa ya ce wannan yarinya ta fi ni ilmi. Sai Haruna Rashid ya ce, to ga ɗaki can ga kuma kaya, ɗauka ka je. Ya je ya tube ya bari a ɗakin, ya sa wanda aka bashi, ya ce ba laifi a gare ka, kai ma ka yi ƙoƙari. To shine wani sai ya ce ma Harunun Rashid, wannan yarinya in mutum ya gudu ya ji kunya, in ya tsaya ma zai ji kunya. Ya ce shekaranta nawa tukun yake so ya ji? Sai kai shekaranta 13 ne. To yauce ta tara wannan ilimi? To don haka littafi, wato da ni ban rabuwa da littafi malam, sai dai ina yi bashi lokacin da nake ɗalibta, don yana bani sha'awa, yana kara mani kwazon karatu, kuma za ka sami fannoni daban-daban daban a ciki wanda kai ma za ka karu da shi. Amma duk da haka abin nan yasa suke kiransa tawaddudul jariya, hiran da aka yi a gaban Harunun Rashid. Ka tambaya? Waje Kano ya tambaya? Na ce maku da ina da ita, gaskiya gobara ne ya abin. A ka je ka same ta, abin yana da yawa. Don abubuwan da shiyar da adab da nahawu da arut duk za ka samu duk gaba ɗaya shi, duk fannin da kake zato na ilimi sai ka same shi a wajen, kuma za ka ga yadda ta yi ta kure su. Wani ma da ya zo, ka san mace ba ta da abin nan, ba ta iya faɗan wasu abubuwan da namiji zai faɗa. Da ya ga za ta kada shi, da ya ce mata, kai, wani abu ne musallisul ismi?
Latifun iza nama wa iza arada al-itikafa yakunu qawiya wa ma haza? Ya tace masa afshahata wa lastu bifahishin wa hadha birrijali khussisat. Amsan da ya ba eh ce wa hadha birrijali khussisat afshata walakin lastu bifahishin. Ya ai. Tana da littafin yana da kyau, za ku ji daɗinsa ƙwarai ɗalibai fa. Sai dai Iblisa kawai lam yakun min as-sajidin. Qala Allah ya ce.